Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Murtala da kanin labaran duniya.
Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya kai ziyara a ƙasar Saudiya a wani ɓangare na rangadin yankin da ya haɗa da shirin tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Shugaban Faransa Emmanuel Macron na shirin karɓar bakuncin ƙungiyar shugabannin ƙasashen Turai domin tattaunawa kan halin da ake ciki a Ukraine a daidai lokacin da ake fuskantar sauyin matsayar Amurka kan rikicin. Wani harin 'yan bindiga kan wani sansanin soji ya yi sanadiyar mutuwar sojoji shida a arewacin ƙasar Benin.
To, kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin har ila yau za ku ji cewa gwamnatin jihar Ondo a Najeriya ta tabbatar da barkewar cutar zazzaɓin lasa, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum sama da 10. To ko yaya alamomin wannan cuta suke?
Alamomin sun haɗa da ciwon jiki, zazzaɓi da kuma zubar jini daga hanci ko baki ko kuma ta hanyar dubura ko ta hanyar farji na namiji ko na mace.
To a Najeriya har ila yau masana na ci gaba da bayyana ra'ayoyi mabambanta bayan da hukumar lamuni ta duniya ta fitar da wani rahoto da ke cewa hanyoyin kuɗaɗen shigar ƙasar ya ragu tsakanin shekaru 10 da suka gabata.
Masana'antunmu gabaki ɗaya ƙara mutuwa suke yi. To banda haka kuma wanda muke saye ake amfani da shi a cikin gida ana shigowa da su ne daga waje, ba ana sarrafa su a nan ba ne.
Muna kuma tafa da shirin ilimi garkuwar ɗan adam wanda zai leƙa jamhuriyar Nijar, inda a wannan makon za ku ji cewa hukumomin ƙasar sun haramta wa ɗaliban sakandare amfani da wayar salula a makarantun ƙasar. To amma fa duka waɗannan za su zo muku ne bayan mun kammala da shan labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya kai ziyara a ƙasar Saudiya a yau Litinin a wani ɓangare na rangadin yankin wanda ya hada da mai da hankali kan tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Ana sa ran Rubio zai gana da yarima mai jiran gado na Saudiya Mohammed bin Salman a daidai lokacin da Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa ke nuna adawa da shawarar shugaban Amurka Donald Trump na kwashe Falasɗinawa daga Gaza. Trump ya ba da shawarar cewa Falasɗinawa su koma makwabtan ƙasashe yayin da Amurka za ta mamaye Gaza tare da sake farfado da yankin. Da alama wannan yunkurin zai iya kawar da fatan Trump na ganin Saudiya ta daidaita alaka da Isra'ila. Matakin da mahukuntan Saudiyar suka ce ba zai auku ba, matuƙar ba a samar da wata hanya ta kafa ƙasar Falasɗinu ba. Amurka ta amince da manufofin yaƙin Isra'ila a Gaza a ranar Lahadi, inda Rubio ya ce dole ne a kawar da Hamas kuma ba za ta ci gaba a matsayin rundunar soji ko kuma dakarun gwamnati ba. Shugaban Faransa Emmanuel Macron na shirin karɓar bakuncin ƙungiyar shugabannin ƙasashen Turai a yau Litinin domin tattaunawa kan halin da ake ciki a Ukraine a daidai lokacin da ake fuskantar sauyin matsayar Amurka kan rikicin da kuma shawarwarin da jami'an Amurka suka bayar na cewa Turai ba za ta shiga tattaunawar zaman lafiya ba. Daga cikin waɗanda ake sa ran za su halarci taron har da shugabanni daga ƙasashen Birtaniya da Jamus da Italiya da Poland da Spain da Netherlands da kuma Denmark. Shugaban ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO Mark Rutte da shugaban Majalisar Tarayyar Turai Antonio Costa da shugaban Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen su ma duka za su halarci taron. A cikin 'yan kwanakin nan shugabannin ƙasashen Turai sun yi alƙawarin ci gaba da marawa ƙasar Ukraine baya, ciki har da Prime Minister Birtaniya Keir Starmer da ke cewa gwamnatin sa a shirye take ta tura dakaru zuwa Ukraine a matsayin wani ɓangare na rundunar wanzan da zaman lafiya bayan yaƙi. Prime Minister Sweden Ulf Kristersson ya faɗa a yau Litinin cewa ƙasarsa ba za ta yanke shawarar ƙin ba da gudunmuwar dakaru ga rundunar wanzan da zaman lafiya ba da ke da aiki bayyananne. Wani harin da 'yan bindiga suka kai kan wani sansanin soji ya yi sanadiyar mutuwar sojoji shida a arewacin ƙasar Benin, inda dakarun gwamnati ke ƙoƙarin daƙile hare-haren kan iyaka da ƙungiyoyin tsatsauran ra'ayin Islama ɗauke da makamai suke kaiwa, in ji kakakin rundunar. A rangamar da aka yi a ranar Asabar ta kuma yi sanadiyar mutuwar 'yan ta'adda 17. Ebenezer Honfoga ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters a yammacin jiya Lahadi ba tare da yin ƙarin bayani ba. Harin ya biyo ne bayan kashe sojoji da dama a cikin watan Janairu a wani hari da aka kai kan yankin Alibori da ke arewacin ƙasar, wanda ke kan iyaka da jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da ke fama da tashe-tashen hankula. Jamhuriyar Benin da makwabciyarta ƙasar Togo da ke gabar teku Duk sun fuskanci hare-hare a cikin 'yan shekarun nan, yayin da ƙungiyoyin da ke da alaƙa da IS da Al-Qaida suka faɗaɗa zamansu a yankin da ke tsakiyar yankin Sahel na yammacin Afirka zuwa arewa.
To nan gaba kaɗan za mu kawo muku ƙarashin labaran duniyar. Kafin nan bari mu duba wasu daga cikin rahoton da muke tafa da su. A Najeriya, gwamnatin jihar Ondo da ke kudu maso yammacin ƙasar ta tabbatar da barkewar cutar zazzaɓin lasa, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane 12, yayin da wasu 112 suka kamu da cutar. Daga Ibadan ga rahoton da Hassan Umar Tambuwal ya aiko mana.
Gwamnatin jihar Ondo ta tabbatar da barkewar zazzaɓin lassa fever a jihar, inda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 12, kuma mutane 112 suka kamu da cutar ta lasa. Gwamnatin jihar Ondo ta tabbatar da mutuwar mutanen 12 ne a wata takardar sanarwa da babban sakatare a ma'aikatar kiwon lafiyar jihar Ondo, Dr. Adeniran Ikuomola, ya sanya wa hannu. Tun farko babban mai ƙididdiga, wato Statistician General na jihar Ondo, Olushola Ajayi, ya ce jihar tana da ƙididdigar marasa lafiya da ta yi kama da zazzaɓin lassa fever har mutane 357. Dr. Bello Magaji Arkilla Sakkwato ƙwararren likita ne a Najeriya.
Zazzabin lasa rashin lafiya ce wadda wani virus da aka ce ma Lassa virus ka kawo wa, kuma Lassa virus a Najeriya an fara samun shi wani ƙauye da aka ce ma Lassa a ƙasar Borno. Yana cikin rashin lafiyar da aka ce ma viral hemorrhagic fever, wato zazzaɓin da wasu ƙwayoyin cuta na virus ƙananan halittu ne suke kawo, kuma suna dalilin da an ma rasa rayuka. Rashin lafiya ce wadda idan ba a gano da wuri ba, gaskiya tana lahani ga rayuwar bil'adama. Wannan rashin lafiya ce wadda aka fi samunta ko ake samunta a kacakam a Afirka ta Yamma.
To, dakta, wannan cuta ta lassa fever ko zazzaɓin lassa fever ba a samun su a ƙasashen Turai da kuma irin Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Larabawa?
A'a, ba a samu su can.
To yawanci ana ganin cewa wannan cuta ana alakanta ta da beraye. To ko akwai wani kwaro ko tsuntsu ko wani naman daji da ake samun wannan cuta ta lasa gare shi banda bera?
A'a, ko beran ma ba ko wani bera ba, akwai beran da aka ce Mastomys natalensis. Wani bera yana da mama kamar na kare haka gudan masu yawa ƙasa gare shi. Shi ne kuma nan arewan Afirka ta Yamma ake samun wannan berayen.
Kamar a nan Najeriya, wani yanki ne aka fi samun zazzaɓin lassa fever?
Gaskiya a Najeriya kowace jiha ana samun shi, ba wani yanki da za a keɓance a ce an yi samun shi nan ko can ko arewa ko ina a Najeriya ana iya samun wannan rashin lafiyar.
To menene alamun zazzaɓin lassa fever?
Na farko, yana da kyau ka fahimci cewa mahi yawan mutanen da wannan cutar ka samu ba su fitowa da alama ko ɗaya, za su yi su warke ma ba a san sun yi ba. To wasu kashi 15% za su fito da alamominta. Alamomin sun haɗa da ciwon jiki, zazzaɓi da kuma zubar jini daga hanci ko baki ko kuma ta hanyar dubura ko ta hanyar farji na namiji ko na mace. To idan aka kai ga wannan zubar jinin, za ka tarar da cewa kenan rashin lafiya ta riga har ta kai ta taɓa sassan jiki waɗanda suke kula da harkan kula da jini, kamar su anta, su koda da sauransu haka.
Dokta, me ya kamata mutum ya yi idan ya ga alamun kamuwa da lassa fever a jikinsa?
To na farko dai ya garzaya asibiti, sannan su kuma asibiti sai su yi ƙoƙari su tabbatar da haka. Idan aka tabbatar da haka, to za a keɓance shi domin gudun kada wasu su samu, sannan za a yi ƙoƙari a gano yan uwan shi in akwai wanda cutar ta harba kafin ta fara fitar da alamomi, domin su ma a keɓance su a aza su akan maganin da ya dace.
A can baya ma zazzaɓin lassa fever ya sha kashe mutane tare da sanya wasu mutane jinya a sassan Najeriya. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
A gaida Hassan Umar Tambuwal. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
Wani gini da ya ruguje a babban birnin ƙasar Masar ya yi sanadiyar mutuwar mutane 10 tare da jikkata wasu takwas a yau Litinin, yayin da wasu da dama suka ɓace a ƙarƙashin ɓaraguzan ginin, kamar yadda kafafen yaɗa labaran ƙasar suka ruwaito. An aike da motocin ɗaukar marasa lafiya zuwa wurin da lamarin ya auku a unguwar ma'aikata da ke Kirdasa, inda jami'an tsaron farar hula suke neman mutanen da ake tunanin sun ɓace a ƙarƙashin ɓaragwazon ginin, a cewar jaridar Al-Akhbar Al-Yawm. Wasu shaidun gani da ido sun faɗawa a kafar yada labaran gwamnatin ƙasar cewa fashewar tukunyar gas ce ta haddasa rugujewar ginin, kuma 'yan sanda na ci gaba da bincike.
Ana aiwatar da ka'idojin gini ba kamar yadda ya kamata ba a cikin babban birnin na Alkahira mai mazauna sama da mutane miliyan 26. Garin ya sha fama da munanan rugujewar gine-gine da dama a cikin 'yan shekarun nan saboda taɓarɓarewar yanayin wasu da kuma rashin bin ƙa'idojin gine-gine. Ƙasar China ta ƙaddamar da wani sabon zagaye na tuntuɓar diflomasiyya ga ƙasashen Turai a daidai lokacin da ake samun tsamin dangantaka tsakanin Amurka da ƙawayenta na Turai. A yayin da manyan jami'an Amurka da shugabannin ƙasashen Turai suka yi taho mu gama kan batutuwan da suka hada da ɗabi'u da demokuraɗiyya da kuma Ukraine a taron tsaro na Munich a ƙarshen mako. Ministan harkokin wajen China Wang Yi ya yi ganawar ƙawance da manyan jami'an ƙasashen Turai da dama, ciki har da jami'an harkokin waje na ƙungiyar Tarayyar Turai Kaja Kallas da shugabar gwamnatin Jamus Olaf Scholz da sakatare janar na ƙungiyar NATO Mark Rutte. A yayin ganawarsa da Kallas a ranar Asabar, Wang ya ce babu wata muhimmiyar takaddama ta ra'ayi ko rikice-rikicen yanki na siyasa tsakanin China da EU. Ya kara da cewa Beijing tana goyon bayan duk wani yunkuri na samar da zaman lafiya, kuma tana goyon bayan Turai wajen taka muhimmiyar rawa a cikin tsarin shawarwarin zaman lafiya game da yaƙin Ukraine. Kalaman na Wang sun ci karo da sukar da mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya yi wa ƙasashen Turai.
A gaida Murtala Faruk Sanyinna da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a Najeriya har ila yau ana masana na ci gaba da bayyana ra'ayi mabambanta bayan da hukumar lamuni ta duniya ta fitar da wani rahoto da ke cewa hanyoyin kuɗaɗen shigar ƙasar sun ragu. A cewar rahoton, kuɗaɗen sun ragu ne daga maki 6.3 a shekarar 2014 zuwa maki 2.9 a shekarar 2024. Farfesa Dimis Inusa Mai Lafiya na Jami'ar Jos ya yi mana ƙarin bayani a tattaunawar da suka yi da Alheri Grace Abdu.
Mutane sukan duba abubuwan da suka faru a shekarun baya. Abin da nake son faɗa miki a moyan tsimi da tanadi, wato economics, shine wani lokaci su 'yan siyasa in suka hau mulki suna da nasu abin da manufa daban, wanda wani lokaci ba lallai yakan yi la'akari da abin da ainihin abin da ya kamata a yi yayi ba, domin su masu cimma burinsu. Zan baki misali, shugaban ƙasa in ya hau sai ya nemi kuɗi ko kuma ya ciwo bashi, ba ƙaramin bashi ba, kamar yadda aka yi a lokacin su Babangida misali. Sai ya fitar da wannan kuɗin ya bayar, aka yi amfani da shi, kowa zai gani kamar akwai arziki ne a ƙasan, ko ina akwai arziki. In lokacin da biyan bashin nan ya fara, a lokacin shi kuma wannan shugaban ya sauka baya kan mulki, sai kuma lokacin biya ya yi, to aka fara biyan mulki ba gara wancan. Irin wayannan abubuwa suna faruwa. To za mu dawo kan shi Bola Ahmed Tinubu. Lokacin da ya ɗauka da ya karɓi mulki, i lalle ya yi maganan tallafin mai, kuma kukan maganan tallafin mai ba a kansa aka fara ba, an daɗe ana yi. Buhari ya yi kuka a kansa ƙwarai da gaske, to an sami matsala. Yi tallafin mai ana bayarwa kuma 'yan Najeriya sun ji daɗi, ba su kaɗai ba, har da wayanda suke muka yi iyaka da su suna cin moriyarsa. Domin su 'yan kasuwa in sun karɓi wannan tallafi a farashi mai rahusa, sai su ɗauki man kuma su kai wayansu wurare su sayar. Wani lokaci kaga a Najeriya ma kaga ana layin mai, amma kuma kaga ƙasashen da suke kusa da mu ba a wannan layin. To wannan duk ya haɗa ga baki ɗaya. To lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya hau, shi ya duba wani abu ne wanda yana da wuya wani ya hoɓasa ya ce zai cire kuma ya zauna lafiya. Ya yi maza maza ya yi. A lokacin da ya yi shi yana gani yana sauri ne. Amma kuma matsalar da aka samu shine ba a sa waɗansu abubuwa a ƙasa waɗanda suke za su zama kamar abubuwan da za su taimaka su kawo tallafi bayan da an cire wancan babban tallafin domin ya taimaki mutane ba. Kuma akwai wani abu da ba a yi la'akari da shi ba. Maganan GDP, wato na tattalin arziki na ƙasa da ake magana a kai, ya danganta ga menene muke sarrafawa.
Idan kuwa ba a yi haka ba, ba yanda za a yi a ci gaba. Domin
To idan ana maganan abin da muke sarrafawa ɗin nan, menene muka daina yi da ya kawo wannan babban koma baya?
Eh, to akwai abubuwa da yawa da aka daina yi wanda daman ana yi. Kamar misali, masana'antunmu gabaki ɗaya ƙara mutuwa suke yi. In ba wayannan kwanaki, wayannan watanni shine ana maganan waɗansu sun fara farfadowa ba, daman gabaki ɗayansu mutu. To banda haka kuma wanda muke saye ake amfani da shi a cikin gida ana shigowa da su ne daga waje, ba ana sarrafa su a nan ba ne. Muddin kana ƙasa wanda abin da za ka yi ciwo, abin da za ka yi amfani da shi, abin biyan buƙata, kai baka sarrafawa, sai dai ka sayo daga wani guri, ba yanda za a yi tattalin arzikin ƙasar ka ya tashi. Domin abin da muke sarrafawa shine zai inganta masana'antunmu, zai iya ba da gurare na samun aiki ga mutane. In suka sami aiki kuma za su sami.